Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. City ta ƙi karɓar Neymar, Liverpool na son ɗaukar Antony, Bayern Munich ta kammala ɗaukar Matthijs de Ligt daga Juventus. An yi wa Maguire ihu a wasan da Manchester United ta ci Crystal Palace. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken wayannan rahoton da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Amma idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta, muna so ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da labaran duniya da ɗumi su da zaran mun samu. A kuma danna alamar like, sannan a yi share don wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Ga cikakken rahoton nan. City ta ƙi karɓar Neymar, Liverpool na son ɗaukar Antony. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wadda kuka fi sani da PSG, ta yi tayin miƙawa Manchester City ɗan wasan gaba na Brazil Neymar mai shekara 30 a matsayin musanya idan za ta ɗauko ɗan wasan tsakiya ɗan ƙasar Portugal wato mai shekara 27 Bernardo Silva. Sai dai jagorar gasar Premier ta yi watsi da tayin. Liverpool na tuntuɓa kan ɗaukar ɗan wasan Ajax ɗan asalin Brazil mai shekara 22 wato Antony, wanda ita ma ƙungiyar Manchester United ke zawarcinsa. Chelsea na rab da kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan Sevilla mai tsaron baya ɗan ƙasar Faransa wato Jules Kounde kan farashin fam miliyan 60. Sai dai watakil za su fafata da Barcelona, wadda ita ma ke zawarcin ɗan wasan mai shekara 23. Blues dai na tattaunawa da Paris Saint-Germain kan ɗaukar mai tsaron baya ɗan ƙasar Faransa wato Presnel Kimpembe mai shekara 26 kan farashin fam miliyan 50. Sai dai suna fargabar ɗan wasa ka iya watsi da komawa taka leda a Stamford Bridge. A gefe guda kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na shawarar rattaba hannu kan kwantiragin ɗaukar ɗan wasan Italiya Nicolo Zaniolo mai shekara 23, inda za a ɗauko shi daga Roma, amma hakan ba za ta samu ba sai sun sayar da wasu 'yan wasansu. Ɗan wasan tsakiya na Ingila wato Harry Winks mai shekara 26 da na Sifaniya wato Bryan Gil mai shekara 21 suna daga cikin takwas ɗin farko na Spurs da aka shaidawa za su iya barin ƙungiyar a kakar wasan nan. Chelsea za ta iya barin mai tsaron bayan Sifaniya wato Cesar Azpilicueta ya bar ƙungiyar tare da komawa Barcelona da zaran sun samu wanda zai maye gurbin ɗan wasan mai shekara 32. Brighton kuwa za ta buƙaci sama da fam miliyan 50 daga Manchester City domin sayar da ɗan wasan baya na Sifaniya Marc Cucurella mai shekara 23. Ita kuwa Monaco ta fara cinikin ɗan wasan Leicester City kuma na tsakiyar Faransa wato Boubakary Soumaré mai shekara 23 kan farashin fam miliyan 15. Wolverhampton kuwa na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan gaba na Belgium Christian Benteke mai shekaru 31, wanda yake gab da shiga shekarar ƙarshe ta ƙarewar kwantaraginsa da Crystal Palace. Duk dai a cikin wannan rahoton namu na yau za ku ji cewa Bayern Munich ta kammala ɗaukan Matthijs de Ligt daga Juventus. Bayern Munich ta kammala ɗaukan mai tsaron baya Matthijs de Ligt daga Juventus. Ɗan ƙwallon tawagar Netherlands ya amince da wato ƙunshin kwantaragin da zai ƙare ranar 30 ga watan Yuni shekara ta 2027.
Ɗan wasan, wanda an yi ta'allaka shi da cewar zai koma Manchester United ko Barcelona ko kuma Paris Saint-Germain da taka leda. Bayan da ya isa ƙasar Jamus a ƙaramin jirgin sama, ya faɗa cewa, "Ina cike da murnar kasancewa ta a ƙungiyar nan." Ya fara taka leda a shekara ta 2016, ya kuma lashe wato Eredivisie da Dutch Cup, ya kuma buga wasan ƙarshe a Europa League a shekara ta 2017. De Ligt ya ci ƙwallo takwas a wasa 77 a Ajax, ƙungiyar da ya koma taka leda yana da shekara 9, kuma ya zama matashin kaftin ɗin ƙungiyar a Maris ɗin shekara ta 2018. Shi ne ya ci ƙwallon da Ajax ta doke Juventus ta kai wasan dab da na ƙarshe a Champions League, inda ta yi rashin nasara a hannun Tottenham. Za ku kuma ji cewa an yi wa Maguire ihu wasan da Man United ta ci Crystal Palace. Masoya ƙungiyar ta Manchester United sun yi wa shahararren ɗan ƙwallon nan mai tsaron baya ɗan ƙasar wato Ingila Harry Maguire kuwa a lokacin da ya taɓa ƙwallo a atisayen da sun ka buga da Crystal Palace a jiya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, inda suka ci su ci 3-1. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Sai dai muna tunatar da ku, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, ku danna alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da videos ɗinmu a koda yaushe. Mun gode.